'Yan Shi'a sun ce Allah Subhanahu wata'ala yana kuskure saboda sun yi imani da ba da. Wannan magana yana daga cikin abin da ake amfani da shi wajen yaƙan Shi'anci, ko in ce Wahabiyawa suke amfani da shi wajen dasa ma mutane ƙiyayya da ƙyaman mazhabin Ahlul Baiti, wato Shi'anci. Na'am, da gaske 'yan Shi'a sun yi imani da ba da. Wato samuwar sabon ra'ayi akan wani abu wanda da baka da shi. Misali, da kana niyyar ka yi wani abu aiki ko kuma kana aikata wani abu, daga baya sai ka canza ra'ayinka akan wannan abu, ka yi wani abu saboda kana ganin wannan abun da kake yi a da ashe kuskure ne, yanzu bari ka dawo ka yi abin da kake ganin wannan ba kuskure ba ne, wannan abun shine daidai. Wannan shine ake kira da ba da ga mutum. Wannan ba da ba shine ne Shi'a suke nufi cewa Allah Subhanahu wata'ala yana da shi ba kuma yana yi. Badan kuskure ko kuma samuwar sabon ra'ayi, wannan ya tsarkaka daga Allah, kuma 'yan Shi'a ba wannan badan suke nufi ba. Bilhassali 'yan Shi'a suna magana ne akan cewa Allah Subhanahu wata'ala yana samar da abu ya hukunta shi wanda a da bai kasance ya hukunta wannan abu ko kuma ya sa a yi wannan abu ba. Ahlus Sunna sun ce wanda imani da ba da ya kafirta, duk da cewa ba wani da ya kai su tabbaka wannan ba da din a duk lokacin da wannan ba da din ya yi daidai da ra'ayinsu, ko kuma wanda sun ce wannan aya an shafe ta. Imami na shida a cikin imamai na shirya 12 wa'inda 'yan Shi'a suke bi, ko in ce imaman musulunci, yana cewa duk wanda ya ce Allah ya sabon ra'ayin yana zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya kasance bai da wannan ra'ayin kafin wannan lokaci, to wannan mutum a wajen 'yan Shi'a ya kafirta, in ji Imamu Ja'far Sadiq, wanda 'yan Shi'a suke jingina mazhaba zuwa ga suke cewa na hannu Jafariya. Badan nan dai shi ne wanda Imam Ja'far Sadiq yake cewa Allah bai yi wani ba da ko bai yi ba da a cikin wani abu ba kamar yadda ya ɗana ga Ismail, wato ya aikata ga ɗana Ismail. Kawai kuwa Imam Ja'far Sadiq yana da ɗa mai suna Ismail, wanda mutane da yawa suke tunanin wannan Ismail shine imami na bakwai wanda zai gaji Imamu Ja'far Sadiq, wato ba Imamu Musa Kazim ba. Wannan yasa Allah Subhanahu wata'ala ya ɗauran wannan ɗa, wato ɗansa, babban ɗansa Ismail. Shi aka ce Allah imam, ko in ce imam shine imam ya ce Allah ya yi ba da ga ɗana, ko kuma Allah bai taɓa yin ba da ga wani abu ba kamar yadda yi ba da ga ɗana Ismail. Allah Qur'ani yana cewa yamhullahu ma yasha'u wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Ma'ana, Allah yana shafe abin da ya so sannan ya tabbatar da abin da ya so, domin a wajen shi ummul kitab yake. Wannan maganan yana nuna cewa akwai abubuwa wanda Allah zai bayyana shi ta hanyar manzon Allah ko kuma imamai wa wasiyai, daga baya Allah Subhanahu wata'ala ya shafe shi, kamar yadda muka sani cewa na'am, da hukuncin Allah halas tuntuni halas ne, haram tuntuni halas ne, amma wani yanayi yana sa waɗansu mutane a haramta musu abu ko a halasta musu na wani lokaci domin jawo kansu ko fahimtar da su zuwa ga addinin musulunci. Misali, shan giya. An kasance a musulunci ko kuma musulunci shan giya ba komai ba ne, mutane suna shan giya. Daga baya Allah ya ce to shan giyan da in za ku yi, ku daina sha lokacin da za ku yi sallah. Ana nan ana nan sannan aka haramta masa shan giya ma gaba ɗaya. To haka wannan shine ba da, wannan shine abin da ai Shi'a suke nufi da ba da. Amma ba dan cewa wai Allah Subhanahu wataala ya wani sabon ra'ayi yana zuwa masa wanda a da bai da wannan ra'ayi ko kuma bai da shi, bai san wannan, ya jahilci wannan ra'ayin a taƙaice, to wannan ya tsarkaka da Allah. Ko ba shi ne badan da 'yan Shi'a suke nufi ba. An 'yan Shi'a ba suna nufin cewa Allah Subhanahu wataala yana yin kuskure ba ne, kamar yadda Ahlus Sunna suke zaɓa mawa, suke faɗa, suke yi wa 'yan Shi'a kazafi da ƙarya cewa wa 'yan Shi'a sun ce Allah Subhanahu wataala yana zuwa da sabon ra'ayi ko kuma ra'ayi yana canza masa ko da yaushe. Allah ya sa mu dace. Sannan ina kira ga 'yan uwana musulmai shi sani cewa ba zai yiwu ka hukunta mutane ga abin da maƙiyan suke faɗa. A duk lokacin da ka ga wani mutum maƙiyin Shi'anci ya zo ya ce 'yan Shi'a suna kaza ko kuma 'yan Shi'a kaza kaza, abin da nake kira akan ka shine ka saurari 'yan Shi'a, ka bibiye su, ka ji cewa da gaske suna aikata wannan abu. A hukuncin da suka faɗa maka ko abin da suka faɗa maka, sai ka yi imani da shi ko da baka yarda ba. Misali, an ce 'yan Shi'a suna kiran Hussein, to kaga sai ka tsaya ka saurare su ka ji me yasa kuke kiran Hussein, kuna nufin Hussein na abin bautan ku ne? In suka tabbata maka a suna kiran Hussein ne a matsayin amsa kiransa, to ko da baka yarda ba sai ka ce to 'yan Shi'a tunda sun ce haka, to a tafi. Ya kamata mutane ku dinga bincike, ku daina ba da ƙarar kwakwalanku zuwa ga maƙiya Ahlul Bait, zuwa ga malaman Wahabiyawa.
Wa'annan su ne tushen wata ta'addanci a cikin wannan duniya, irin su Boko Haram, Alka'ida, Daesh da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.